Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ce gwamnatinsa za ta yi duk abin da ya dace domin ceto mutanen da aka yi garkuwa da su a ƙauyen Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi kakkausar suka kan sababbin hare-haren 'yan bindiga a Kajuru ta jihar Kaduna. Sojoji sun kusa babban sansanin Boko Haram, sun bankaɗo kabarin 'yan ta'adda. Idan muka leƙa ƙasashen waje kuma, za ku ji cewa shugaba Donald Trump ya ce Amurka na nazarin yiwuwar ƙulla yarjejeniya kan Greenland bayan tattaunawa da ƙungiyar tsaro ta NATO, bayan ya janye barazanar sanya haraji kan ƙawayensa na Turai da suka yi mishi adawa kan manufarsa na mallakar tsibirin. In min dawo za ku cikakkun labarin. Jama'a, ku dakace mu. Jama'a, barkamu da dawowa. Ga kuma cikakkun labaran PME Talabijin Abuja, mai karantawa Ibrahim Shaibu. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ce gwamnatinsa za ta yi duk abin da ya dace domin ceto mutanen da aka yi garkuwa da su a ƙauyen Kurmin Wali ta ƙaramar hukumar Kajuru. Gwamnan ya ce yana bibiyar ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi game da batun, kuma ba zai gajiya ba har sai an yi nasarar ceto dukkan mutanen da aka sace. A ran Lahadi wasu mahara suka shiga ƙauyen Kurmin Wali, inda rahotanni ke cewa sun yi garkuwa da mutane fiye da 170 tare da jefa al'umman yankin cikin rudani. Da farko 'yan sanda da jami'an gwamnatin jihar Kaduna sun musanta faruwar lamarin, amma daga bisani suka fitar da sanarwa da ke tabbatar da shi. Duk da cewa kawo yanzu babu haƙiƙanin bayani kan ko mutane nawa ne aka sace a ƙauyen. Amma a hirar da aka yi da shi ta wani kasan sada labarai, gwamna Uba Sani ya ce gwamnatinsa na ƙoƙari ne ga ganin an ceto mutanen. Don haka sanin yawansu wani abu ne da zai iya zuwa daga baya, domin a cewarsa masu siyasantar da dabarun ke mayar da hankali kan yawan mutanen da aka sace. In ji shi, mu a jihar Kaduna ba mu siyasantar da batun tsaro, waɗanda ma suka mayar da batun na siyasa za su ji kunya, in ji shi gwamna Uba Sani. Dangane da ƙoƙarin yin rufa-rufa a lokacin da labarin sace mutanen ya fito kuwa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi kakkausar suka kan sababbin hare-haren 'yan bindiga a Kajuru ta jihar Kaduna. Atiku ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da mai bashi shawara kan harkokin yada labarai Paul Ibe ya fitar a shafin na X a ranar Laraba 21 ga watan Janairun 2026. Ya jaddada cewa ya kamata tattaunawar da gwamnati ke yi da 'yan bindiga ya mayar da hankali kan kare al'umma da mutunta hakkokinsu, ba wai ya baiwa masu laifi fifiko ba. Jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta ƙasa CSP Benjamin Hundeyin ya tabbatar a ranar Talata cewa 'yan bindiga sun sace wasu masu ibada a yayin ibadar coci a Kajuru ranar Lahadi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce yana da wahala a samu tsoratarwa da hana aikata laifi a yanayin da gwamnatocin jihohi ke durƙusawa suna roƙon 'yan bindiga da sunan su yi yarjejeniyar sulhu. Ya ƙara da cewa duk da baya adawa da tattaunawa domin kawo ƙarshen tashin hankalin, ba zai amince da yanayin da 'yan bindiga ke tsara sharuɗan yin sulhun ba bisa yadda suke so. Irin waɗannan yarjejeniyoyi a kullum suna amfanar da 'yan bindiga fiye da waɗanda suke zalunta. Kuma sau da dama sun riƙa yaudarar wakilan gwamnati da ke shiga tattaunawar. Alamu sun fara nuna cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ba zai ci gaba da aiki da wasu ministoci da hadimansa ba bayan ya samu nasara a karo na biyu a zaɓen 2027. Shugaban APC na ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda ya bayyana haka bayan zaɓen 2027. Muƙaman siyasa za su kasance kacokan kan mambobin jam'iyyar APC ne kawai, ba masu ƙwarewa ba. Nentawe ya faɗi haka ne yayin da yake magana a daren Talata a Abuja a wurin wani taro mai taken Renewed Hope Promise Kept 2027 Meet and Greet Northwest Mobilization. Ƙaramin ministan ayyuka Bello Goronyo Shi ya shirya wannan taro wanda ya mai da hankali kan alƙawuran da Shugaba Tinubu ya ɗauka kuma ya cika a arewa maso yamma. Farfesa Nentawe ya jaddada cewa shugabanci abu ne na siyasa, don haka dole ne waɗanda aka naɗa su goyi bayan jam'iyyar da ta kawo su kan mulki. Faifan bidiyon kalamansa ya bayyana a kafafen sada zumunta daban-daban tare da haifar da muhawara mai zafi. Muhawara mai zafin ke faruwa ne tsakanin mambobin jam'iyya da ƙungiyoyin farar hula a faɗin ƙasar. Martanin sun kasance daban-daban. Wasu mambobin jam'iyyar APC sun goyi bayan hakan, yayin da wasu masana ke tsoron hakan zai nakasa shugabanci na gari da ya dogara da ilimi da ƙwarewa. A cewar Nentawe, duk waɗanda aka naɗa a gwamnati dole ne su kasance masu fafutukar siyasa a matakin mazaɓu kuma su dinga shiga harkokin jam'iyya gadan-gadan. Ya kamata ko da yaushe mu dinga waiwaya mu tuna abin da ya kawo mu nan, ita ce kuri'a. Da zarar an baka makamin siyasa, kai ɗan siyasa ne, shikenan, in ji shi. Ya dage kan cewa zai ƙare matsayarsa nan na cewa mutanen da suke shirye su yi wa APC aiki ne kawai za a duba domin ba su mukamai, kamar yadda wata jarida ta ba da hankali a kai. Ya ce, "A matsayina na shugaban jam'iyya, zan tsaya tsayin daka wajen ganin cewa idan baka shirya shiga cikinmu ba, kada a baka mukami. Idan kai kana da ƙwarewa aiki, to je ka ka zama mai ba da shawara," in ji shi. Nentawe ya ƙara da cewa manufofin gwamnati su ne alkawuran da ta yi a lokacin kamfe, kuma ya zama dole waɗanda za su jagoranci aiwatar da su su kare su, su bayyana su kuma su tallata su. Rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin Operation Haɗin Kai ta ce ta ci gaba da samun galaba kan 'yan Boko Haram da ISWAP bayan kutsa cikin Timbuktu Triangle da ke yankin da ake ɗaukar matsayin muhimmin sansanin. Rahoton ya bayyana cewa hare-haren da sojoji suka kai sun janyo mummunar asara ga cibiyoyin 'yan ta'adda tare da raunana hanyoyin sadarwarsu da dabarun a yankin. Sanarwar ta bayyana cewa a sabon matakin da soji ke ɗauka, dakarun Operation Haɗin Kai sun kakkaɓe muhimmin wuraren 'yan ta'adda a Timbuktu Triangle. Watan kafan sada labarai ta rahoto cewa daga cikin wuraren da aka kwato akwai Targejeri, akwai Tiraliya da yankunan Agijin da Abirma, inda sojoji suka samu cikakken iko. A yan wannan aiki an riƙa cin karo da 'yan ta'adda da ke tserewa, inda sojoji suka buɗe musu wuta, lamarin da ya yi sanadin hallaka 'yan ta'adda da dama. Rundunar ta bayyana cewa a yayin wannan sabon artabu, wasu jaruman sojoji da mambobin Civilian Joint Task Force sun rasa rayukansu yayin kare kasa. Wasu kuma sun samu raunuka, inda aka ɗauke su cikin gaggawa ta jiragen saman rundunar soji zuwa cibiyar kula da lafiyar rundunar ta bakwai. A lokacin jigilar waɗanda suka jikita, jiragen saman rundunar soji sun bayar da kariya domin tabbatar da tsaro da kuma ci gaba da kai farmaki kan 'yan ta'adda. Sojoji sun gano kabarin Boko Haram. Rundunar sojojin Najeriya ta ce jagoran 'yan bindiga da ake nema, Bello Turji, na cikin yanayin firgici da rudani bayan tsanantar hare-haren soji a kan shi da sauran 'yan ta'addan a yankin arewa maso yamma. Wannan bayani ya fito ne daga babban kwamandan rundunar haɗin gwiwa ta Operation Yamma, Manjo Janar Warra Idris. Cibiyoyin yaɗa labarai harkokin tsaro suka kai filin ayyukan soji a jihar Zamfara. Rahoton ta ji gaba da cewa Janar Idris ya ce duk da cewa Turji bai kama hannu ba, har yanzu rundunar soji na ci gaba da matsa masa lamba. Manjo Janar Warra Idris ya bayyana cewa rahotannin bayanan sirri na baya-bayan nan sun nuna cewa Turji da sauran 'yan bindiga na cikin matsanancin firgici sakamakon tsauraran matakan soji. A cewarsa, dangane da sahihan bayanan sirri da muke da su a yanzu, Bello Turji da sauran mutanensa na cikin rudani da firgici saboda ƙarfin ayyukan da muke gudanarwa. Suna canza wurin zama duk bayan wasu awanni ko kwanaki. Ya ƙara da cewa irin wannan yanayi na nuna cewa ayyukan soji na ci gaba da yin tasiri a kansu. Al'umman birnin Kano da wasu yankuna na kewaye sun fada cikin duhu bayan ma'aikatan kamfanin rarraba wutar lantarki na Kano, KEDCO, sun fara yajin aiki. Sun ce yajin aikin ya biyo bayan gazawar shugabancin kamfanin da ke cikin bukatun ma'aikata bayan karewar wa'adi da aka sanya musu. An ruwaito cewa ƙungiyoyin ma'aikata sun bayyana cewa rashin jituwar da ke tsakaninsu ta jima, abin da ya sa suka yanke shawarar tsauraran matakai. Ƙungiyar manyan ma'aikatan rarraba wuta ta SSACA ta ce sun shigo yajin aikin ne a Kano sakamakon abin da suka kira mummunan yanayin aiki. Mataimakin shugaban ƙungiyar SSAC na Arewa, Rilwanu Shehu, ya ce sun yi zanga-zanga zuwa ofishin KEDCO domin dakatar da ayyuka saboda rashin cikan yarjejeniyoyinsu. A cewarsa, tun da shekarar 2014 ake fama da matsaloli da suka hada da rashin tura kuɗin fansho, rashin biyan hakkokin bayan mutuwa da kuma yanayin aiki mara kyawu. Shi ma mataimakin shugaban ƙungiyar NUEE na Arewa maso Yamma, Adogaya, ya yi zargi cewa shugabancin KEDCO na nuna wariya wajen ƙarin girma. Ya ce akwai ma'aikata da suka shafe shekaru sama da 10 ba tare da samun ƙarin matsayi ba. Tsohon Attorney General na tarayya kuma tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya koka kan halin da yake ciki a hannun hukumar tsaro ta DSS. Malami, wanda ya yi aiki a gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari, ya zargi hukumar DSS da ta hana shi ganin iyalansa da kuma tawagar lauyoyinsa. An ruwaito cewa dakarun DSS sun sake kama tsohon ministan ne bisa zargin gano makamai a gidansa. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba, Muhammad Doka, mai magana da yawun Abubakar Malami, ya ce rahotannin da ke cewa DSS ta gano makamai a gidan Malami ƙarya ne. Muhammad Doka ya bayyana cewa ba a sanar da iyali ko lauyoyin Malami hakan a hukumance ba. Tsawon lokacin da Malami ya shafe a killace a hannun DSS abin damuwa ne, musamman game da lafiyarsa da kuma hakkokin da kundin tsarin mulki ta bashi. Tun lokacin da DSS ta kama shi a ranar Litinin, an hana Abubakar Malami ganin iyalansa, tawagar lauyoyinsa da abokan arzikinsa. Sanarwar ta kara da cewa Abubakar Malami babban jigo ne a jam'iyyar ADC, kuma ya riga ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar gwamna ta jihar Kebbi a zaɓen 2027 mai zuwa. Idan APC reshen jihar Kano ta fara rajistar 'ya'yanta ta hanyar yanar gizo a daidai lokacin da gwamna Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da jinkirta sanar da ranar da zai sauya sheka zuwa jam'iyyar. Tun da farko, shugabannin APC na Kano sun sanya ranar 15 ga watan Janairu a matsayin ranar da zai fara rajista ta yanar gizo a jihar, sai dai daga baya aka sake ranar saboda ya sa sauya sheka. Wata majiya da ta san yadda lamarin ke gudana ta shaidawa kamfanin dillancin labarai da gwamnan ya lura APC a Kano na ci gaba da shirin rajista, sai ya kai karar lamarin ga mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima. A cewar majiyar, mataimakin shugaban kasa ya umarci shugaban jam'iyyar APC na kasa Nentawe tare da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje da su dakata su jira gwamnan ya sauya shekar rajista. Hukumar RFC ta ce ana ci gaba da shirye-shiryen shigar da ƙa'idojin kuɗin Musulunci ta duniya cikin tsarin rahoton kuɗi na Najeriya, wato NFRF. Shugaban hukumar Rabiu Olowo ne ya bayyana hakan a Abuja ranar Laraba 21 ga watan Janairun 2026, yana mai cewa shirin zai taimaka wajen ƙarfafa tsari a fannin rahoton kuɗi. Hukumar ta wallafa a X cewa Dr. Rabiu Olowo ya ce mataimakin zai kuma ƙare musu zuba jari tare da sanya Najeriya ta zama cibiyar harkokin kuɗin Musulunci na nahiyar Afirka. Dr. Olowo ya bayyana cewa wannan shiri ya biyo bayan sanarwa da hukumar FRC ta yi a bara na ɗaukar ƙa'idojin kuɗi na AAOIFI. A cewarsa, waɗannan ƙa'idoji sun shafi cibiyoyin kuɗi na Musulunci da kuma cibiyoyin da ba sa amfani da riba da ke aiki a Najeriya. Ya ce cibiyoyin kuɗin Musulunci na tafiya ne da ƙa'idoji na musamman da suka bambanta da tsarin kuɗi, musamman a ɓangaren haramcin riba, tallafin kuɗi da kuma zuba jari bisa ƙa'ida. Shugaban RFC ya jaddada cewa bambancin tsarin kuɗin Musulunci da kishiyarsa Shi ya sa aka samu ya zama wajibi a aiki kafaɗa da kafaɗa da masu ruwa da tsaki. Ya ce haɗin gwiwa za ta taimaka wajen shigar da ƙa'idojin da sababbin dabarun cibiyoyin kuɗi na Musulunci cikin tsarin rahoton kuɗi na ƙasa. A cewarsa, tsarin zai tabbatar da cewa rahotannin kuɗi sun nuna haƙiƙanin ma'amaloli na kuɗin Musulunci, ciki har da batutuwan shugabanci. Dr. Olowo ya bayyana cewa amfani da ƙa'idojin AAOIFI zai ƙara gaskiya, amana da daidaituwa a rahoton kuɗi. Ya ce hakan zai taimaka wajen ƙarfafa ladabi da gaskiya da amana a kasuwa tare da ƙara ƙwarin gwiwa masu zuba jari a Najeriya. Wasu mambobin hukumar gudanar da kula da aikin hajjin ta ƙasa NAHCON sun rubuta takardar koke ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda suka buƙaci a cire shugaban hukumar mai suna Farfesa Abdullahi Sale Usman. Rahotanni sun nuna cewa an rubuta takardar ne a ranar 19 watan Janairu 2026, kuma ta ƙunshi jerin zarge-zarge kan yadda ake tafiyar da harkokin hukumar. Wata kafar yada labarai ta ruwaito cewa mambobin hukumar sun bayyana cewa matakin da suka ɗauka ya biyo bayan dogon lokaci da lura da abin da suka kira gazawa na shugabanci, duk da ƙoƙarin da suka ce sun sha yi na gyara al'amarin ta hanyar tattaunawa. Daga cikinsu akwai Farfesa Abubakar A. Yagawai, mai kula da tsare-tsare da bincike, Prince Anofi Eguleshi na sashen lasisi, da Prince Aliyu Abdulrazak, mai kula da manufofi da harkokin kuɗi. Sauran sun hada da wakilan shiyoyin Arewa ta Tsakiya da Arewa maso Yamma, Kudu maso Yamma, Kudu maso Gabas da Kudu maso Kudu, tare da wakilan JNI, Jama'atul Nasril Islam da National Supreme Council of Islamic Affairs, NSCI. A cikin koken, rahotanni sun nuna cewa mambobin hukumar sun zargi shugaban NAHCON da rashin bin ƙa'idojin tafiyar da kuɗin gwamnati. Shugaba Donald Trump ya ce Amurka na nazarin yiwuwar ƙulla yarjejeniya kan Greenland bayan tattaunawa da ƙungiyar tsaro na NATO, yayin da ya janye barazanar sanya haraji kan ƙawayensa na Turai da suka yi adawa da manufofinsa na mallakar tsibirin. A saƙonnin da ya wallafa a shafin sada zumuntarsa, Trump bai bayar da cikakken bayani game da tattaunawar tsakaninsa da NATO ba, amma ɓangarorin biyu sun bayyana tattaunawar a matsayin mai matuƙar tasiri. Sai dai babu wani abin da ya nuni da cimma yarjejeniyar da za ta biya buƙatar Trump na mallakar Greenland, burin da ya sake jaddadawa a wajen taron tattalin arzikin duniya a Switzerland, yanayin da ya yi watsi da batun amfani da ƙarfin soja. Bayan ganawa da sakataren janar na NATO Mark Rutte a Switzerland, Trump ya shaidawa manema labarai cewa akwai yiwuwar yarjejeniya za ta iya kunsar batun mallakar ma'adinai da ke tsibirin Greenland ɗin. Ƙarshen labarin kenan, amma kafin mu yi sallama da ku, ga maimaitawa wasu daga cikin kanunsu. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ce gwamnatinsa za ta yi duk abin da ya dace domin ceto mutanen da aka yi garkuwa da su a ƙauyen Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi kakkausar suka kan sababbin hare-haren 'yan bindiga a Kajuru, jihar Kaduna. Sojoji sun kusa babban sansanin Boko Haram, sun bankaɗo kabarin 'yan ta'adda. Sannan da muka leƙa ƙasashen waje kuwa, kun ji cewa shugaba Donald Trump ya ce Amurka na nazarin yiwuwar ƙulla yarjejeniya kan Greenland bayan tattaunawa da ƙungiyoyin tsaro na NATO. To jama'a, ƙarshen labaran kenan daga nan gidan talabijin na P&B Talabijin. Daga ni Ibrahim Shaibu nake muku ma'assalamu alaikum.